Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun bijiro da wata tambaya muhimmiya wacce ita ce: wa ya kashe Husaini? A yanzu za mu fara jin abin da ya shafi amsoshi na wannan tambaya daga bakin waɗanda ba su ƙarya, ko kuma bakin waɗanda su ne adilai, cikakkun adilai, waɗanda ba za su faɗi magana don son zuciya ba, kuma ba za su faɗi magana wato da rashin adalci ba. Sannan mu biyo bayan su da maganan waɗanda suke jingina kansu zuwa gare su, wato 'yan Shi'a, wanda yake tabbatar da gaskiyar al'amari. Da farko, kafin mu tafi zuwa ga malaman baya-baya, bari mu ɗan yi waiwaye a don tafiya, mu ji abin da ya gudana tsakanin Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara mishi yadda, da magoya bayan shi, ko kuma tsakanin Sayyidina Alhassan da magoya bayan shi, da dai sauran iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo. Na farko, kamar Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara mishi yadda, riwaya ta zo a cikin Nahjul Balaga, yana koka irin halin da ya shiga mummuna da abin takaici da yake gani daga magoya bayan shi waɗanda suke cewa su ne 'yan shi'an shi. Daga cikin abin da yake faɗi shine yana cewa: walaƙad asbahatul umamu takhafu zulma ru'atiha wa asbahtu akhafu zulma ra'iyyati. Yace haƙiƙa mutane sun wayi gari suna jin tsoron zaluncin shugabanninsu, ni ko na wayi gari ina tsoron zaluncin talakawata, wato talakawana. Istanfartukum lil jihadi falam tanfiru. Yace na nemi ku fita zuwa ga jihadi, na umarce ku, kun ƙi ku fita. Wa asma'tukum falam tasma'u. Na yi muku bayani, na nemi ku saurara, kun ƙi ku saurara. Wa da'autukum sirran wa jaharan falam tastajibu. Na kira ku a sirrance, na kira ku a bayyane, amma ba ku amsa ba. Wa nasahtu lakum falam taqbalu. Na yi muku nasiha, amma kun ƙi ku karɓi nasihata. A shuhudun ka ghiyab, kwa zama kamar mutane da ga sunan amma kaman ba su nan. Wa abidun ka arbab, ku ne bayi talakawa amma kun mai da kanku kamar ku ne iyayen giji. Atlu alaikumul hukma fatanfiruna minha. Ina karanta muku hukunci kuna gudu, kuna nisantanta. Wa a'idhukum bil mau'izati al baligha fatatafarraquna anha. Ina muku wa'azi da wa'azi wanda yake mai fasaha, wanda yake kaiwa makura, amma kuna watsewa ku batta. Wa ahuthukum ala jihadi ahli al-baghi. Ina kwadaitar da ku akan yaƙan mutane waɗanda suke masu zalunci. Fama ati ala akhiril qawli hatta arakum mutafarriqina ayadi saba. Ba kafin in kai magana ta ƙarshe, wato ina maganar farko ina kwadaitar da ku, ina kiran ku, kafin in kai ƙarshe kun watse gaba ɗaya kun bani wuri. Tarji'una ila majalisikum, kuna komawa zuwa ga dandali dandalinku. Wa tatakhada'una an mawa'izikum, kuna ha'intan juna game da abin da aka yi muku na wa'azi, ba ku yi aiki da shi ba, kuna hana junanku aiki da shi. Uqawwimukum ghadwatan wa tarji'una ilayya ashiyatan ka dhahril hayya. In miƙar da ku da safe, amma kafin yamma in kun dawo min sai ku dawo kamar bayan macijiya a karkace a lallankwashe. Ajiz al-muqawwim wa a'dala al-muqawwam. Wanda yake ƙoƙarin miƙar da ku ya kasa, ku da ake so ku miƙar kun gajiyar, wato kun wahalar da wanda yake son miƙar da ku. Ayyuha shahidatu abdanuhum, ya ku waɗanda gangan jikinku ke gabana. Alghaibatu uquluhum, amma hankulansu baya tare da ni. Almukhtalifatu ahwa'uhum, waɗanda soye-soyen zukatansu a tsakaninsu ma ya sha bamban. Almubtala bihim umara'uhum, waɗanda Aka jarrabi shugabanninsu da su. Sahibukum yuti'u Allah wa antum tu'suna. Abokinku, jagoranku yana yi wa Allah da'a, amma ku kuna saba mishi. Lawadittu wallahi, sai na Aliyu ya ce na yi burin, na rantse da Allah sai da na yi burin anna Mu'awiya ta sarrafani bikum sarfar dinari bid dirham, ina ma da a ce Mu'awiya ya bani mutanen shi, ya to ya yi min canjin ku da mutanen shi kamar yadda ake canjin dinari da wato dirhami, ma'ana yadda ake ba da dinari ɗaya a karɓi dirhami mai yawa, da ma haka Mu'awiya ya min. Fa akhadha minni asharatan minkum wa atani rajulan minhum. A ce ya ɗauki mutum 10 daga cikinku ya bani mutum ɗaya daga wurin shi, wato mutum ɗaya daga cikin mutanen Mu'awiya ya fi min mutane 10 a cikinku. Ya ahlal Kufa, ya ce ya ku mutanen Kufa, munitu minkum bi thalathin wathnataini, summun zawu asma wa bukumun zawu kalam wa umyun zawu absar. Ya ce ya ku mutanen Kufa, na karanci, na riski abubuwa guda uku a tare da ku, kuma na ga wasu biyu bayan nan. Ku mutane ne, wato kurame ne, amma ga su suna ji, wato jinsu ba na basira ba, ba shi da amfani. Ku bebaye ne, ga shi kuna magana. Ku makafi ne, ga ku da idanu kuna gani. Ya ce la ahrara sidiqin inda liqa wala ikhwana thiqatin inda bala. Ku ba 'ya'ya ba ne a lokacin haɗuwa da abokan gaba, wato ba a da tabbas a kanku. Sannan ku ba 'yan uwa ba ne da za a samu nutsuwa da ku a lokacin da jarrabawa ya faru. Taribat aidikum ya ashbahal ibil, ya ce wato hannayenku su cakuɗa da turɓaya, ma'ana mummunar addu'a ya musu. Ya ku waɗanda suke masu kama da raƙuma, waɗanda gaba an haru'atuha, raƙuman da masu kiwonta ko masu kiwonsu suka tafi suka bassu. Kullama jumi'at min janibin tafarraqat min akhar, duk sanda aka tattaro su ta wani gefe sai wani gefe ya sake wabcewa ya watse. Da haka yake sifanta mutanen Kufa. Wannan yana na a cikin Nahjul Balaga. Bai tsaya a nan ba, abin da suka yi mishi har sai da suka tuhume shi ma da ƙarya, wal iyazu billah, suka tuhumi Sayyidina Aliyu da ƙarya, kamar yadda Asharif Ar-Rida ya ruwaito daga Amirul Mu'minin Aliyu, Allah ya ƙara mishi yadda, yana cewa amma ba'ad ya ahlal Iraq. Ya faɗi dai sifansu bayan ya kira su gaba ɗaya, ya kawo ƙarshe ya sifanta su da mummunan sifa. Sannan sai ya ce amma wallahi ma ataitukum ikhtiyaran, ya ce ku sani wallahi ba wai na zo muku ba ne dan sona, wato dan yarda da ku, walakin ji'tu ilaikum sauƙan, ni dai na zo muku ne ana koro ni, ma'ana ba wai na zo muku ba ne dan zaɓi, a'a abin da ya wato yaudara ta kuka yi har na iso wurinku. Walaqad balagani annakum taquluna aliyun yakdhib qatalakumullah fa'ala man akdhib. Yace labari ya iso min kuna cewa wai Aliyu yana ƙarya. Yace Allah ya tsine muku, wa zan yi wa ƙarya? Tun daga nan ka san cewa mutane ne da sun taɓe kuma ba za su yi albarka ba, domin waliyin Allah zaɓaɓɓe daga cikin bayin Allah ya tsine musu saboda sun yi mishi ƙarya. Wannan shine maganan Sayyidina Aliyu game da mutanen Kufa. Wannan dukka ya zo a cikin wato littafin. Zai bani abin da zan aminta da shi kuma in samu aminci cikin iyalan gidana, in kare jinina, wallahi ya fi min alkhairi akan in yadda da alkawarin mutanen Kufa su je su kashe ni. Fayadhi'u ahli baiti wa ahli, iyalan gidana da iyalaina su walakanta. Walau qataltu Muawiya, ya ce wallahi da zan yaƙi Muawiya don wato dogaro da alkawarin mutanen Kufa, la akhadhu bi unuqi hatta yadfa'uni ilaihi silman, da su da kansu za su kama wuyata su miƙa wa Muawiya cikin zaman lafiya ba tare da yaƙi ba. Wannan abin da ya gani ne a cikinsu ya sa ya faɗi wannan, wato abin da suke da shi na yaudara, wanda yake nuna cewa sun ha'ince shi, sun yi nufin Wato su cutar da shi, Allah ya kare shi. Sun ma cutar da shi ta wasu ɓangarori, amma ba su yi nasarar kashe shi ba a wannan lokaci. Wa qala aidan radiyallahu anhu li shi'atihi, ya ƙara cewa, wato yana faɗa wa 'yan shi'an shi: ya ahlal Iraq, innahu sakhiya bi nafsi ankum thalatha. Abubuwa uku sun wato zafafa raina a kanku, sun sa ni tsananin kyamarku da ƙiyayyarku. Qatlukum abi, na farko kashe babana da kuka yi. Wa ta'nukum iyaya, na biyu sukata da kuka yi ku. Wantihabukum mata'i, da kuma ƙwace dukiyata da kuka yi. Wannan ɗaya daga cikin wato malaman Shi'a da ake kira Idris al-Husaini al-Maghribi shi ya faɗi wannan a cikin littafin shi da yawa suna Shayya'anil Husain a shafi na 283. Wannan shi ne wato abin da Sayyidina Alhassan ya shaidi mutanen Kufa da shi. Wannan duk ya faɗe shi ne kafin a zo ga marhalar da aka iso kan Sayyidina Husaini. Kamar yadda aka sani, tun kafin Sayyidina Husaini ya fito, ɗan uwan shi Muhammad ibn al-Hanafiya ya yi mar wato nasiha. Cikin abin da yake faɗa mishi yana cewa: ya akhi, inna ahlal Kufati qad arafta ghadrahum bi abika wa akhika. Yace fa su mutanen Kufan nan ka riga ka san yaudararsu ga babanka da yaudararsu ga ɗan uwanka. Wa qad khiftu an yakuna haluka ka hali man madha. Yace wallahi ni na ji tsoron kada halinka, wato abin da za su yi maka, ya zama irin abin da suka yi wa waɗanda suka gabace ka. Wannan yana gaya mishi ne a lokacin da ya ga ya cije ya jajirce akan tabbas sai ya tafi. Sai ke nuna mishi cewa wato ban tsammanin za su tausaya maka matuƙar ba su tausaya wa babanka ba, ban tsammanin za su ga mutuncinka da martabarka matuƙar ba su ga martaba na babanka ba da ɗan uwanka. Wannan Ibnu Tawus ya ambace shi a cikin littafin shi Al-Luhuf, shafi na 39, da kuma wato littafin Ashura na Ihsa'i a shafi na 115, da Almajalisul Fakhira na Abdul Hussein shafi na 75, da Muntahal Amal wato shafi mujalladi na 4 shafi na 454, da ma wasu daga cikin littafai na 'yan Shi'a banda wannan. A lokacin da wato Farasdak ya haɗu da shi, dama ya gaya mishi cewa mutanen Iraki suna tare da kai a yadda suke faɗa kenan a zukatansu, amma takubbansu a kanka yake, wato takubbansu zai taimaki abokan gabanka ne, ba zai taimake ka ba. Saboda haka a lokacin ya ce amma al'amari yana tahowa ne wato daga Allah, Allah yana yin abin da ya so. Sai na Husaini ya ce tabbas gaskiyarka, Allah yana yin abin da ya so. Idan ƙaddarar Allah ta dace da abin da muke so, muna godiya ga Allah game da ni'imomin shi. Idan kuma wato ƙaddara ta shiga tsakaninmu da abin da muke nufi, to Allah wato shine abin dogaro, muna komawa zuwa da zai ce muku qataltum itrati wantahaktum hurmati falastum min ummati. Ya ce kun kashe zurriyata, kun wato keta alfarmata, saboda haka ba kwa cikin al'ummata. Yake ce da wani irin ido za ku kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai gaya muku wannan? Kaga wannan dan Sayyidina Al-Husaini, jikan Sayyidina Aliyu, shine yake faɗin wannan ga mutanen da suke kiran kansu 'yan Shi'a. A lokacin da ya faɗa, sai mata suka ɗaga murya suna ta koke-koke, suna ta ihu, sashin suna cewa sashi wallahi kun halaka, kun halaka, ba ku sani ba ne kun halaka. Sai ya ce musu rahimallahu ra'an qabila nasihati, ya ce Allah ya yi rahama ga mutumin da zai ji nasiha ta ya karɓa, wa hafiza wasiyati, kuma zai kiyaye wasiyar da zan yi, fillahi wa rasulihi, wato wasiya game da Allah da manzan Allah, wa ahli baitihi, da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa inna lana fi rasulillahi uswatan hasana, lallai muna da abin koyi na ƙwarai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna jin wannan faƙalu bi ajma'ihim, dukkansu sai suka ce Nahnu kulluna sami'una muti'un hafizuna lidhimamika ghayra zahidina fika wala raghibina ank. Suka ce dukkanmu muna ji kuma muna biyayya, za mu kiyaye duk abin da za ka faɗi, abin da ka ja na ragama za mu bi ka, muna masu son abin da kake yi kuma ba za mu ƙaurace maka. Da Ibn Tawus a cikin wato littafin shi Al-Malhuf shafi na 92, hakanan Al-Amin a cikin littafin shi Lawa'ijil Ashjan shafi na 158, da Abbasul Qummi a cikin Muntahal Amal juz'i na farko shafi na 572, da Hussein Kurani a cikin littafin shi Fi Rihabi Karbala shafi na 183, da dai sauransu. Wato littattafai da dukkan littattafai ne na malaman Shi'a, kamar yadda Qazwini ya ambace shi a cikin littafin da ya rubuta Tazallumu Zahra shafi na 262. Wannan huɗubar da ɗan Sayyidina Al-Husaini yayi yana tsinewa, yana wato tabbatar da makirci da yaudaran mutanen Kufa, da tabbatar da cewa su ne waɗanda suka kashe baban shi. Lokacin da Imam Zainul Abidin ya wuce mutanen Kufa ya tarar da su suna ta kuka suna ta waye, cikin abin da ya gaya musu shine ya ce kuna kuka wai domin mu, to suwa suka kashe mu in ban da ku? Kamar yadda ya zo a cikin Al-Malhuf shafi na 88 da Nafsul Mahmum shafi na 357, da kuma littafin Maktalul Hussein na Murtada Iyad shafi na 83 da dai sauransu. Bari mu iso zuwa ga wasu daga cikin mata na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata. Amma kafin nan za mu dasa aya a nan saboda ƙurewar lokaci. Insha Allahu sai Allah ya kai mu wato darasi na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya a ƙoƙarinmu na fito da haƙiƙanin al'amari game da wanda ya kashe Sayyidina Husaini, saboda a daina tuhumar wanda ba shi da laifi ana jefa mishi abin da bai yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدع